Naku MC Malam Ibrahim Sharuka, MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A koda yaushe ga mu a cikin masallaci mafi daraja, masallacin da yafi kowane masallaci, tare da masallaci mafi daraja shine masallacin Makka. Amma mafi daraja wannan masallaci, tunda wanda aka yi duniya da lahira domin sa, wanda Allah ya fi so yana wannan masallaci, kuma masallacin sa ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara masa daraja. Ya muhimmancin sallah take a gurin musulmi a wannan masallacin? Ya falalar sallah take a wannan masallacin? Ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karɓar baƙinsa a wannan masallaci? Ya kuma zuwan manzon Allah wannan gari na Madina da darajarsa? Ya kuma wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yi a wannan gari, a garin Madina? Ina so in san muhimmancin wannan al'amari, Malam Babangida Allah Uzura, daga bakin ka, masoya suna sauraron ka.
La ilaha illallah.
Muhammad
Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Sa'alta azimun, ka tambayi abu mai girma. Da farko dai shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin kalla da farko. Duk wani abu da ka gani a kewaye, kowane irin abu ne, to darajar sa manzon Allah. Masallacin arzikin shi annabi ne, garin arzikin shi annabi ne, bayin da suke zuwa arzikin su annabi ne. Duk wani abu da ka gani, wannan lamba ɗayan shine manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Madina lallai ta samu falala da daraja wanda babu wani gari a duniya da ya kai ta, har Makka. Da yawa ana samun saɓani a wajen malamai, suna faɗin cewa Makka nan ne gari mafi daraja. Eh, haka ne, tunda Makkan ya tattare har Madina gaba ɗaya. Amma idan aka ana dara aka cewa rabuwa ake. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Allah ya umarce shi da ya hijira, ya ce, "Ubangiji, za ka fitar da ni daga garin da na fi so, ka kai ni garin da ka fi so." To a nan karatun yake.
La ilaha illallah.
Garin da na fi so zan fita. Me yasa annabi ya fi son garin? Saboda a nan Ka'aba take. Annabi ya fi son inda Allah yake. Duk inda Allah yake, manzon Allah ya fi son. To yanzu idan jam'iyya za ka yi, sai ka ce kana wata jam'iyya.
Ko ina muna nan.
Muna nan. Kaga, it means darajar ta kewaye. Yanzu Madina ta zama jami'a, ta tattare soyayyar Allah, ta tattare soyayyar manzon Allah, saboda annabi yana son abin da Allah yake so. To tunda annabi Allah yana son Madina, yanzu manzon Allah yana son Madina, ta haɗu. Sannan abu na biyu na falalan Madina, Annabi Ibrahim ya yi wa maka addu'a, "Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana", har ƙarshe. Can sannan can kuma yake cewa, "Rabbi fa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum kitaba wal hikma." Allah, Annabi Ibrahim ya yi wa maka addu'a, Allah ka turo musu manzo, shine manzon Allah, kuma Allah ya amsa. Sannan Allah ka wadata su da kayan itaciya, ɗayan marmari, Allah ya amsa. To sai ka tambayi kanka, shi kuma annabi ya ce, Allah, Annabi Ibrahim ya yi wa maka addu'a ka karɓa, ni kuma ina wa Madina addu'a. To haɗa addu'ar Annabi Ibrahim da addu'ar manzon Allah, wace ce a gaba? Sannan Taiba, manzo iya ita Madinan nan tana da suna guda 99 nan da ba lokacin da za mu lissafo shi a ciki. Akwai Darul Iman, akwai Darul Taqwa, akwai Darul Nabawi, akwai Madina, akwai Taiba, akwai Yasriba, akwai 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 da yawa, ba su da adadi. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce falalan Madina, gadin Madina ba mutane ne suke ba, mala'iku ne suke, inji annabi. Mala'iku suna kewaye kofofin Madina, ba za su babba'un wata annoba ko bala'i ta shigo Madina ba. Wannan ba zai yi ba, inji manzon Allah. Sannan annabi ya ce idan ka shigo Madina, a gaya maka wani kunci yasa zaka fita daga Madina, to ba garin da zaka ce da ya kai Madina. Sannan kana sa kafa ka fita, Allah zai kawo wanda ya fi ka alkhairi. Bayan haka annabi ya ce da za a raba yau, Allah ya ce kowa ya ware ‘yan duniya duka sina, kowane gari sina, annabi ya ce wa ana fi ahlu Madina, ni ina cikin yan Madina. To akwai inda manzon Allah yake nan, nan ne fa annabi ya ce kowa ya ware, a ce kowa ya kama ɓangare, annabi ya ce ni ina raban yan Madina. Sannan duk gidan sahabban nan yana nan, gidan su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, gaba ɗaya suna. Sannan Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallah a masallacin nan na manzon Allah raka'a biyu ta nafila ya fi sallar farilla raka'a 1000 a wani masallacin. Nafila, nafila, malam shaɗu kan yau nafila nawa kai? To kai nafila raka'a biyu a Madina ya fi kai sallah ta farilla raka'a 1000 a wani masallacin da ba nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da mai kuɗi ya san me yake, Da bai da gurin zuwa in ba wannan. Amfanin arziki ka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubuwan da yawa, falalan Madina tana da yawa. A cikin ta akwai Quba, masallacin Quba, wanda manzon Allah ya ce wanda ya ziyarce shi ranar Asabar, Quba fa, wanda ya ziyarce shi ranar Asabar yayi sallah raka'a biyu a cikin sa, annabi ya ce ya adil umara, kamar yayi umara ne. To ko iya nan, ta ya za ka haɗa ma Makka da Madina? Umara a Makka ake, to ga ta a Madina. Annabi ya ce Quba, wanda ya yi sallah a masallacin Quba ya adilul umara. Sannan wanda ya hajji, wanda ya umara.
Ya sai dai iya ran Asabar ne ko duk sallar da mutum ya raka a biya a masallacin Quba?
Wannan ita sunnar shine ran Asabar, annabi yana ziyartar masallacin ran Asabar, amma ko yaushe ka ziyarci wannan masallacin kana da wannan falala. Sannan a cikin sa ne akwai Masjidul Gamama, a cikin shi ne akwai Masjidul Qiblataini, wanda annabi yana sallah Allah ya ce ya juya masa wala niwalli naka qiblatan tardaha, a Madina ne. Sannan a cikin sa ne akwai Masjidul Ijaba, wanda an kera ruwa, annabi ya je wannan masallacin ya addu'a kan ya sauko daga munbari Allah ya ruwan sama. Sannan a cikin shi ne akwai Uhudu, wanda annabi ya ce Uhudu yuhibbuna wa nuhibbuhu, Uhudu jabalun min jabalil janna. Sannan a cikin shi ne akwai Jabalur Rumana, wanda aka yi yaƙin nan a kansa, a gefensa. Sannan a cikin kai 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 a Madina akwai Annabi Muhammadu. Kat magana ta kare. Dan haka babu garin da ya kai Madina. Allah ka bar mu cikin Madina, ka bar mu ƴaƴan Madina, ka bar mu ƴan cikin Madina, masoya Madina. Allah ka tashe mu a can ƴan cikin Madina. A cikin sama kuma akwai Baki'a, Sayyidina Usman suna ciki, na Fatima tana ciki, wanda annabi ya ce ma baina baiti wa rawdatu Usman rawdatun min riyadil janna. Kai, Madina fa aljanna ce. Annabi ne ya faɗa, tsakanin mimbari na da ɗaki na aljanna ce. Ko ɗazu na shiga aljanna wallahi. Shi kuma a sunnar Allah ba a shiga aljanna a fito. Don haka wallahi mu yan aljanna, ba wani tawili, ba a shiga aljanna a fito. Allah ya sa mu cikin aljanna mun shiga. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Annabi ya yanko fulot cikin aljanna ya kawo shi duniya. Waye sai wannan banda annabi? To wannan fulotin fa yana Madina. Allah kar ka yanke mana zuwa wannan dan alfarmar annabi Muhammad sallallahu ala sayyidina habibina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tare da naku dai MC na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Naku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzon Allah, tare da Malam Babangida La'uzura. Ga ma a tsakiyar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka gabatar muku da wannan tunatarwa. Don haka ba wani birni da ya kai wannan birni, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ji abin da ya ce, garin da Allah ya fi so kuma ya kawo wanda ya fi so din. To kun ga ina garin da ya kai wannan gari. Da haka duk wani gari a bayan sa yake. Allah ka bar mu da annabi, Allah ka sa mu gama lafiya dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga masallacin Annabi kenan. Ga mu nan yanzu tsakiyar kusa da sallah asuba ne muka zo muka tunatar da yan uwan musulmi wanda ba su taɓa zuwa ba, Allah kawo su. Mu da muke zuwa, Allah ka zo da zuwa mu alfarma annabi har zuwa ƙarshen.
Malam Ibrahim, kaga can fa Zamzam ne.
Eh, Wallahi.
Zamzam ne wallahi.
To mun gode, Allah saka da alheri Malam Babangida La'uzura. Allah ƙara annabi daraja da arziki da wadata.